Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu. An karɓo daga Abu Hurairata, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi, kada ɗayan ku ya zo yayi fitsari a ruwa wanda baya tafiya, alladhi la yajri, wannan ruwan da baya gudu, summa yaga tasilu fihi, sannan ya zo yi wanka a cikin sa. Ya Rasulullahi, me yasa? Kai ka ce an ce me isa ne, kai kuma sai ka ɗau bayani. Ruwa ne a tsaye, in kai fitsari a cikin ruwan zai tafi?
Babu. Ya gurin.
Idan fitsarin zai tafi?
Ya gurin.
To ya za ka yi kai fitsari, ka ɗau ruwan fitsarin kuma kai wanka da shi? Ya za ka fitar da cuta, ka ɗau ruwan cutan kuma ka sha? Kawai ka ba kanka hukunci da kankin kanka. Kai da aka ce maka inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, ta yaya ruwan da kai fitsari ko ka zo kai wanke kashinka a ciki shi kuma zai tafi zai wanke maka na zai wanke maka kazantar jikinka?
Gaskiya.
Sai dai ya ƙara ta.
Gaskiya.
An gane? Na'am. Wali muslimin, amma a lafazi na Muslim sai ce la yaktasilu ahadukum fil ma'id da'imi, kada ɗayan ku ya je yi wankan tsarki a ruwan da yake a tsaye baya tafiya. Ya je wani wanka ce wa huwa junubun, yana mai halin janaba yake so ya wankan janaba, ba zai yi wanka a ruwan da yake mai janaba ba. Mu dora a ci gaba.
Alhamdulillah.
Ya saka mana alkhairi.
Saka da khair.
A tsaya iyana? To ku duba sai mai tambaya.
Na.